Zan bayar da maganin da ko me aka faɗa ma ƙwaƙwalwar yaro in ta ɗauka ba za ta manta ba. Ko me ka faɗa ma ɗanka wallahi ba zai manta ba. Kuma ko me kika faɗa ma ƴarki wallahi ba za ta manta ba, albarkacin manzon Allah. Abinda nake so dan Allah a yi sharing ɗin bidiyon nan sosai domin jama'ar manzon Allah ta ƙari iyayin da ka ji za ka iya. In ma baka yi ba, wasu al'umma suna son su samu lada za su yi. So bayan shi kuma zan ba da maganin mayu. Bayan shi zan ba da maganin yaron da ke shaye-shaye, an yi an yi ya bari ya ƙi bari. Wannan duka na baku ne saboda manzon Allah. Halifa ke magana. A ƙare min kallo da kyau, sai ka riƙe min addu'a alfarman manzon Allah. Ana nemo a ganyen kalgo wanda bai buɗe baki ba haka rufaffen nan, za ka samu guda 100 daidai. Idan ka zo da shi ƙwaya ɗarin nan, to shi ne wanda za ka daka ka shanya ya bushe, sai ka daka ya zama gari, sai a samu nono ko madara, sai a riƙa zuba ma yaro kaɗan in zai kwanta bacci, sai ya riƙa sha. Idan ya tashi da safe a zuba masa sai ya sha. Wallahi ko me ya ji ko ya gani, alfarman manzon Allah zai tsaya masa akai, ba zai manta ba in Allah ya yarda. Sai na biyu, maganin abin da ya shafi mayi. Akar mukallahu, ana zuwa a je a samu ganyen kalgon rufaffen dai wanda ka ibo, shi ma ƙwaya 100n za ka ibo, ka ciccire shi ƙwaya 100. Tun a gurin da ka cire shi, ba ka ciri ƙwaya 100 ba, sai ka ware guda 10, sai ka ba ƙwaya 100 ba 10. Guda 10n da ka ware shi, za ka je gidan tururuwa, sai ka ce mata, "Lauratu ga naku, mu ma ku ba Lauratu ga namu, kuma ku ba mu naku." Sai ka juya wannan ƙwaya 10, sai ka tafi da wannan ƙwaya 100 ba 10, sai ka zo ka shanya ya bushe, sai ka dake shi, sai ka rubuta wa in yakadu allazina kafaru la yazlaqunaka bi absirihim lamma sami'u zikir, iya nan kafa bakwai a wanki. Idan an wanke ruwan rubutun nan, sai a ɗauki wannan garin maganin nan da ka shanya ya bushe ka dake, sai ka ɗauke shi, sai ka zuba a cikin wannan ruwan rubutu, sai ka ɗauka daga tsaye ake sha, daga tsaye ake sha. Eh, za ka yi bismillah sai ka shanye daga tsaye. Albarkacin Annabi Muhammadu, in Allah ya yarda, maye wallahi maye ko yana kallon shirwa ta faɗo daga sama dan ubansa, in yaro ya zauna kusa da shi, in ka bashi wannan rubutun ya sha, wallahi sai ya tashi ya bar mai gurin. Za ka ga yana ta tsartar da miyau, yana ta tsartar da miyau. Da kayi wannan ma za ka gane mutum ai maye ne. Kawai za ka tashi ka bashi guri. Kana baka isa ka haɗa guri da maye ba. Ko mota kuka shiga, wallahi ya ce a tsaya ya sauka. Ana kana ganin ya fara zubar da miyau, ka san maye ne dama. Ina muku fatan alkhairi, na baku dalilin Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Sai maganin yaron da yake ta shaye-shaye, an yi an yi bari ya ki bari. A je a samu sawun gwandar daji wanda ya kalli gabas a tona. In aka tone shi sai a tsatsaga shi ya buce, bai fi kamar haka ba, wanda zai isha a asuwaki dai, sai a bashi riƙa asuwaki. Idan ya asuwaki da shi yau yayi gobe, in ya dora taba zai sha, wallahi zai ji kamar lumfashin shi zai tsaya da tsiya ya batta. Na baku dalilin Muhammadun Rasulullah. Dan Allah dan Annabi, kar ka ɗau namba ta ka zo ka daman da tambaya, bana so. Ine ma kowa fatan alkhairi. In na ba da abu kawai na ba da ne tsakanina da Allah, mai kyau kawai ka ɗauka ka jaraba. Alfarman manzala zaka samu biyan buƙata. Allah ya bar mu da Annabi. Ina yi ma kowa fatan alkhairi, masoya sayyidina Rasulullah. Halifa ke magana.